Maganar illa, wannan aikin malamai ne daman, ba awam ba ne. Ba wanda ya ce mutum ya karanta Kur'ani, ya karanta, ya ji hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya ce ka ji su kawai ka fara aiki da su. Ko Kur'ani ne, Allah ya ce wa ɗansu li tafaqahu fi din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Wasu je su fahimci, su zurfafa addini, su suke ma mutanen gargaɗi. Saboda haka Allah bai dora awam ka ji Kur'ani da sunna kai aiki da shi ba. A'a, ka ji su, ka yi ka ɗauki ibra, sannan ka bi wanda Allah ya nuna ma wannan ilimi, ka yarda da shi, da adalar shi, da thiƙar shi, da komai shi, ka bi shi. Amma kai ka fitar da su, a Allah bai ce ba. Ya ce wani su je su yi wannan. Kuma Allah bai da ya ce haka, kuma ya fitar mana da su suka yi kowane fanni: Qur'ani, fiqhu, lugha arabiyya, hadith, duka Allah ya fitar da malaman da suka yi wannan aiki. Saboda haka ba aikin mutane ba ne awam. Shi fitar da illan ba aikin ƙurra ba ne. Ƙurra kawai kai waito shi yadda ka ji riwayarka, baka da wani aiki. Ka ruwaito Qur'ani yadda ka ji shi mutawatiran, baka da wani aiki, ba maganan tafsiri ma. An kalwar ƙurra ma ko tafsiri ba sa yi, ko suna yi? Muhaddith ma ka ruwaito yadda ka ji shi, rubba muballigh awamin sami'an. Suwa yake fitar da illa? Su ne fuqaha. Suna da turuqul istinbat illa, hanyoyi na fitar da illa. Illa iri biyu ce, akwai mansusa, akwai mustanbata. Illa al-mansusa, Allah da kanshi zai faɗa illan da ya sa na yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hana ajiye naman layya, ya ce inna ma nahaitukum min ajli daffa, dan baki da suka zo. Kaga ya faɗi min ajli, domin kaza. Kaga ya faɗi illan, shari'a tana faɗa illa. Wala taqrabu salata hatta ta'lamu wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Wa antum sukara nan, hatta ta'lamu ma taqulun. Nan shari'a da ta ce kai sallah, sai ta gaya maka dalilin don menene, don maye. Ita shari'a ta faɗi maye, so kin kaga kenan maye yana ɓata sallah da alwala, tunda shari'a ta faɗi maye ba ta son shi. To wani lokaci shari'a ba ta faɗan dalili. To nan faƙihi ne, faƙihi fa ba mutane ba, shi zai je nemo dalili. Akwai hanyoyi takwas na neman illa. Kamar aka ce tarattubul hukum alal wasfin yushar bil aliyya. Kaji an faɗi wani wasafi, sai kuma kaji an haɗa shi da wani hukunci. As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydihuma jaza'an bima kasaba. Barawo da barauniya ku yanke hannunsu domin abin da mai suka aikata. Sariq was-sariqa sifa ce ko sata, ku yi me? Ku yanke hannunsu. Nan sai a ce sifa ce, hukunci ne yanke hannu aka ɗora shi kan sifan sata. Wannan yana nuna shi ne illan yanke hannu. Yana da muhimmanci domin alghasib ba sariq ba ne fa. Mutum kana tafiya kamar waye ne, kana tafiya, yana tafiya da hansa, to ya ƙwace shi ya fisge. Wannan sariq ne? Ghasib ne. Sai a ce to wannan ba yanke hannun shi, domin sifa ta Kur'ani da aka sa sarik da ita ce aka hada da hukunci, so shine illar, ba wai kawai ƙwace dukiya ba. Kun fahimta? Wanda ya sa kayan shi a kasuwa haka yana abu da wani zai ɗauke, wannan ba gasib ba ne shi kuma. Gasib wanda zai ƙwace a hannunka ne. Ka shimfiɗa kaya kai, wani yana zuwa ɗauke gudu. Nahib. Ba sarik ba ne. Sarik labar ya kai khafiya, a ɓoye, kuma fi hirz, an ɓoye shi wurin inda irin abun ana ɓoye shi, ya je ya buɗe hirz, ya je sata, shi ne sarik. Ka fahimci abun? Eh, saboda haka malamai ke illa, su kuma suna da turuq nasu wanda ake koya musu, suna fitar da hukunta. A ba aikin kowa ba ne. Sannan kokshin Qur'ani bai dora maka wai ka fito da hukunce hukunce ba, ka bar shi malamai su yi.
Shi yasa dole sai mun bi malamai. Shi yasa duk wannan rikicin da suke yi, wallahi rikici ne kawai. Na ji wani suna cikin ɗalibanmu da muka je Saudi Arabia, haƙiƙanin gaskiya sun je sun kwaso kamar yadda su Ibn Sina, su Farabi da wannan suka je suka ɗauko ilimin falsafa gaba ɗaya suka zo da shi cikin musulunci, ba tsaya sun tantance me yake amfanin musulmi ba, su yarda mara kyau, har yasa kuma ake kyaman falsafa ɗin. To kuma ɗalibanmu da suka shiga Pakistan, suka je a Saudi Arabia, suka je Masar, da sun je sai su ɗauko duk hayaniya da rikici da abin da suka koyi kawai sai su shigo da shi ƙasa. Ba komai ba ne, ba komai ne sai ka yi tantancewa me yake amfanin mu. Sannan ba kuma komai muka rasa ba, muna da wani. To rashin wannan fasaha sai kuma za su a kyamace su fa, a ci kawai nan ɗan rigima ne, har yanzu ma ba wani amfani gare su, alhali su ma suna da alheri da yawa. To cikin irin ɗalibanmu na ji yana magana wai shi yana nuna rusa mazhabin Malik, yana cewa in ka tambayi shi mai kira ai malikiyan nan, ka tambaye shi, to in baka malikiya kana shafi'iya ba za ka shiga aljanna? In baka malikiya kana hanafiya za ka shiga aljanna? Me zai ce? Kasan zai ce eh, za ka shiga. To saboda haka ashe ba dole ba ne ai malikiya, tunda kai ma ka yadda wata na shiga aljanna. Ƙoƙarin nuna cewa ai mazhaban ma ba ta da wani amfani. To wannan magana ana wani wadi, su suna wani wadi daban. Inda ka juye tambaya kai ka tambaye shi, da ina nan sai ce to a'a, ai ba ita ce tambayar da zaka yi ba. Ba malikiya ne zaka tambaye shi cewa in mutum na shafi'iya bai malikiya zai shiga aljanna ko hanafiya ba, ba haka zaka tambaye shi ba. Ba ita ce tambayar ba. Ba fiqihu a tambayar. Fiqihun tambayar shine in mutum na malikiya zai shiga aljanna ko ba zai shiga ba? Me zai ce? Dole ya ce me? Zai shiga. To ai shi ake magana, tunda mutanen suna malikiya za su shiga, me na ɗauko abu da zaka kawo rigima a cikin su? Kun fahimci abu? Ana zaune za a shiga aljanna sai ka kawo rigima, ka kawo virus. Sai kuma ya kawo maganan wa in sarafna ilayka nafaran min aljin yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Sai kawo na aya ga aljannu sun zo suna jin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Qur'ani, yana sallan asuba, suka tsaya suka saurari Qur'ani kuma suka fahimce shi, sai suka koma wurin mutanensu suna gargaɗi. Da suka koma wurin mutanen suna gargaɗi, akan wace mazhab suke wannan gargaɗin? Malikiya ko shafi'iya ko me? Gashi nan Qur'ani yana babu wani mazhabobi. Ba shine tambayar da za ta tambaye shi ba. Da suka koma munzirina wurin mutanensu, a riwayat wa suke yi? Ta Warsh suke yi ko ta Hafs suke yi ko Qalun suke yi? Domin kai Warsh kake yi, da wace suke yi? Dole ya tiris. Wato abin yake shine na fara muku bayani. Ilimin nan ilimin wahayi, ilimin naƙali ne, ilimin riwaya ne. Qur'ani shine Qur'anin da ya zo maka da riwaya mutawatira. In ya zo maka Warsh shine Qur'aninka, in ya zo maka Hafs shine Qur'aninka, in ya zo maka Qalun shine riwaya ka. Kowace riwaya, Ibn Kathir, duk wannan shine riwaya ka ta Qur'ani, kuma da shi Allah zai maka hisabi. Sannan wannan riwaya kenan. Ma'ana in ya zo maka ma'ana shafi'iyya, ma'ana malikiyya, ma'ana hanafiyya, ma'ana ne ai shi ma na kalauta aka yi, ita ma ma'anar shine addininka, shine fikihunka. Dole sai an bi wannan. Amma ka zo ka kawo irin wannan safsata ake kiran shi, wato musu da duba abu haka dan dai musu kawai. Shi ka'ida masalan yanzu wani zai ce maka, na ga wani ma yi magana kan majaz, wai sahabbai ba san majaz ba, wai daga baya ne wani yan mu'tazila suka kawo maganar majaz, menene menene. Duk wannan irin wannan magana ne. Ilimi ne yake tatawuri, sai a nemi suna domin a sa mishi, a bambanta shi da wani abu. Wa allama Adam al-asma'a kullaha, wato Allah ya sa dan adam shi da wani abu ya zo sabo sai ya mishi suna don ya bambanta shi. Na tuna ko wata mota sunanta Bana Ba Haraka. Kun san ta? Eh? Panel one. Wata mota aka zo Bagobira. Kun san ta? Wani abu sai ka ji an ce Shagari style.
Wannan ɗan adam ne ke neman. To ita wannan motan Bagobira masalan, marsandi ce ba? Dan a raba ta da marsandin da aka sani, sai aka sa mata wata suna mai Bagobira. Wannan kuma wata Toyota ce, shekaran ba kuɗi ba ya sayan marsandi, sai wata mota mai rata zo, bana ba haraka, ko end of discussion, ko wani abu. To haka ɗan adam yake na samu abu da yake ya mayyazu akan wani abu ya sa mishi suna. To shi sa ulum ya zo. Ba annabi bai san fa'il da maf'ul ba ne, ya sani, amma lokacin bai zama ilimi ba. Sai lokacin su annabi, sahabbai da ka kira suka ce na'ibul fa'il, na'ibul fa'il, ma'aikaci yana da na'ibi. Fa'il ba shine wanda ya aikata abu ba? To na'ibin shi ba zai taba tunanin nahawu kake magana ba. Amma ba wai bai san fa'il na'ibin, qutilal kharrasun, qutilal kharrasun, kharrasun na'ibul fa'il ko? Ya san abin da ake nufi mabni ala majhul ne, ya sani. Amma ka ce mai na'ibul fa'il, bai sani ba, domin istilahi ne. Saboda ka ba a rikici a ilimi akan istilahi. In ka ji mutum na rikici akan istilahi, ma al'asab ban sun yi amfani da kalman, amma akwai jahilci. Ba ma ba faɗa istilah, la mashahata fil istilah, babu. Saboda ka ilimin na nan wurin su, amma tatawur ne ya kawo don a mayyaza ilimi ya fito a gane shi, sa kawo shi kawo maganar mahaƙiƙa al-majaz, shi ma istilahi ne. Saboda haka mazhabobin nan, kamar yadda Qur'ani yake da riwayoyi, haka fiqihun nan da Allah ya ce aje a yi shi, kuma mutanen da ke su je suka je suka yi shi, to ruwaito muna shi ya zo muna, sai ya zo muna ta hanyoyin mazhabobi. Shi kuma Qur'ani da qira'at da riwayat ko, shi kuma wannan da mazahib ya zo muna, kuma na salaf. To yaushe zaka yi kare su? Sannan kuma tsaya, wanda shi da ke cewa to malikiyan ya, to ka kore malikiya, to me zaka dora? Me zaka dora naka? Eh, naka da kai da abokinka da ɗalibinka ma ba ku yi ittifaki akan abu ba, akan me zaka dora mutane? Saboda haka duka za mu ba su uzuri, wallahi ba su karanta abin da ya kamata su karanta ba, kuma sun shigo. Akwai wani abu da muke yanda yin medicine zai iya gane, ana kiran shi left shift. Left shift, likita zai gane daga jin wannan magana. Wato wani lokacin mutum ya je asibiti, aka ɗibi jinin shi, daga ɗiban jinin aka duba white blood cells, yawansu, adadinsu. Akwai adadi mu'ayyan wanda yake mutum yana tare da su, kamar su ne masu gadi, cire bacteria da virus da wani abu da daidai, su ne ke yaƙi, mayakanka, 'yan sandan jiki, 'yan sandan jiki. So in likita duba su sai ga adadinsu daidai, to hankalin shi zai koma wani abu, zai ce babu infection a cikin jikin nan, domin adadinsu daidai. Amma ana ɗiba aka ga maimakon a ce a ga 60,000, sai aka ga 600,000. Likitan nan take zai ce ana yaƙi a garin nan. To me yasa ake yaƙi? To akwai baƙi sun zo, saboda ka sai nemi baƙin nan yanzu. Kun ga ya dai bashi, shi yasa kuke cewa da an je jini a ɗebi jini ko? To ana duba ne a gani shin ana yaƙi ko ba yaƙi. Yaƙi gane yaƙi, sai a ga sojoji da yawa, 'yan sanda sun fito da yawa, ce a to ba sa fitowa sai da dalili. To wani lokaci kuma fitowan sun nan fa ba kuma cutan ba ne, ciwon kansa ne ya kama su suka fito da yawa, ba buƙata shi ma. To abin da ake kira left shift shine bambancin da wancan da wannan. Ya zai gane kansa ne ba kansa ba? Tun daga sun fito da yawa, kuma lokaci kansa ce kawai ana turar da su ne, police college suna ta fito su ana tura su ba buƙata. Ka gane, NDA na ta turo su ana fito da su ba buƙata, sai ce to sun yawa. To sai kuma duba wani irin yawa ne. To shi ne ake kira left shift. In an duba aka ga shin su wayannan 'yan sandan da sojin da suka cika gari wani irin 'yan sanda ne, da aka duba sai aka ga cadets da yawa. Cadets ne ma fa, eh, ba su ma nuna ba. A nan sai likita ya ce infection ne, don yana saurin fitar da su su yi yaƙi, har ma wanda bai ƙosa ba ya ƙare course, kamar yadda ake yaƙin Ojukwu, wata 6 ɗan soja ya yi mai training, an tura shi mai wata, wani lokaci wata 3. To shine left shift. Sai ga ƙananan mayaka sun fito, a ce to akwai, shine left shift. To abin da ya same mu ne addinin musulunci ba malamai, babu malamai. Saboda kawai da ma ba su nuna ba suka dahu, su suka fito suka zama malaman.
Dukansu ba wanda ya dahu ya zama malami ya fito yana wazi. Saboda haka dole ya barna. Kun fahimta?